Ana ta tunanin me zai faru a Kano. Shin Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano, zai ci gaba da zama a APC shi ma, ko kuma za su iya haɗewa a jam'iyyar ADC domin a tunkari zaɓen 2027, wanda ake ganin kakar zaɓe idan ta zo komai zai iya sauyawa? Amma yanzu batun dubawar shine wa za a bawa takara a jam'iyyar ADC din? Za a bawa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ne ko Peter Obi? Dukansu dai sun yi takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027. Shirye-shirye zuwa yanzu dai sun kammala na komawar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran jam'iyyar NNPP, zuwa jam'iyyar ADC, jam'iyyar haɗaka da ake ganin ta tattara manyan 'yan siyasa, musamman ma waɗanda suka haɗu suka kafa ta domin su ga cewar sun kawar da jam'iyyar da take mulkin Najeriya, wato jam'iyyar APC, jam'iyyar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, jam'iyyar su Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda yake dama babban abokin hamayyar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda dukkaninsu tsofaffin gwamnoni ne na Kano kuma manyan jagorori a dukkanin jam'iyyar da suke kasancewa a cikinta. Dama ana ta maganganu akan cewar jagoran NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, zai koma jam'iyyar ta ADC, ana tare da raɗin haka. To sai kuma gashi abu ya tabbata a ranar Litinin ɗin nan, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai koma jam'iyyar ADC a hukumance, wanda ƙungiyar Kwankwasiya ta ce zai rijista da ita jam'iyyar ADC a wannan rana, wanda kuma hakan ke nuna cewar ya zama cikakken ɗan jam'iyyar, kuma an kore duk wani shakku da ake yi akan cewar zai koma jam'iyyar ko ba zai koma ba. A baya dai an sha tattaunawa akan cewar mai yiwuwa ne tsohon gwamnan jihar Kano din ya koma jam'iyyar ADC, musamman ma yayin da jam'iyyar ta tattara mutane daban-daban daga jihohin Najeriya, musamman ma a lokacin da ake ganin jam'iyyar ta yi hakan ne domin ta haɗa ƙarfi waje ɗaya kuma tunkari jam'iyyar APC a babban zaɓen 2027 da yake tafi, wanda wasu ke ganin hakan kuma wani abu ne da zai iya zama huce takaici na abin da shi jagoran jam'iyyar NNPP da mabiya ɗariƙar Kwankwasiya suke ganin hakan shine daidai, tun bayan da suke ganin cewar gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya raba gari da su a siyasance, inda ya koma jam'iyyar APC. Abin dubawar shine tun da dama ana tare da raɗin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai koma jam'iyyar ADC tun a baya, sai kuma gashi yanzu ya gurga ya koma, sai kuma gashi yanzu ta tabbata cewar ya koma jam'iyyar ta ADC. To ya za ta kasance a zaɓen da za a yi na 2027? Shin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso za su yi takara tare da Peter Obi, ko kuma a wasu 'yan takara za a samu daban wanda za su jagoranci jam'iyyar har a kai ga gaci, musamman a zaɓen da yake tafi, wanda dama kamar da muka faɗa, babban abin da jam'iyyar ta sa a gaba shine ta kawar da jam'iyyar, ta kawar da mulkin APC a zaɓen 2027? Za ta iya karawa da jam'iyyar APC da ake gani ita ce ta yi mamaya a wurare daban-daban, take da yawan gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisu, ko a yanzu labari zai sauya, tunda akwai mabiya ɗariƙar Kwankwasiya da dama wanda ake ganin za su iya bin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa jam'iyyar ADC? Jam'iyyar ADC za ta yi kankan da jam'iyyar APC kenan, a koko wannan da suka riga suka koma APC za su ci gaba da zama APC su marawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya har a fafata da ADC a zaɓen 2027, ko kuma al'amari na siyasa zai iya sawa su sauya sheka daga APC su koma jam'iyyar ADC? Ana ta tunanin me zai faru a Kano. Shin Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano, zai ci gaba da zama APC shi ma, ko kuma za su iya haɗewa a jam'iyyar ADC domin a tunkari zaɓen 2027, wanda ake ganin kakar zaɓe idan ta zo komai zai iya sauyawa? Amma yanzu batun dubawar shine wa za a bawa takara a jam'iyyar ADC din? Za a bawa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne ko Peter Obi? Dukansu dai sun yi takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso daga jam'iyyar NNPP, Peter Obi daga jam'iyyar LP, yanzu kuma gashi sun haɗe. Ina batun wasu sanatoci, ina batun kuma jigajigan 'yan siyasa da su ma suka haɗe a jam'iyyar ta ADC? Menene zai faru? Waye zai takara? Waye zai mataimaki? Kuma yaya sha'anin siyasar zai tafi daga yanzu zuwa lokacin zaɓe? 'Yan majalisu nawa ne ko sanatoci nawa ne za su iya komawa jam'iyyar ADC domin su mara wa Kwankwaso baya, da kuma masu gidajensu da kuma iyayen gidansu Da su ma suka riga suka koma jam'iyyar ADC da ake gani ita ce babbar jam'iyyar da za ta fafata da jam'iyyar APC a zaɓen 2027. Za mu ci gaba da kallon wannan batu tare da bibiyar al'amuran siyasa da ya kamata a ce kun sani, tare da yin sharhi akan su da kuma kawo muku sharhi akan manyan labarai da suke faruwa daga sassa daban-daban na duniya akan tattalin arziki ne, zamantakewa, siyasa, tarihi da al'adu da makamantansu. Idan wannan ci haɗuwar farko da tashar mu, kada a manta a danna mana subscribe kuma a riƙa yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa. Hakan zai baku damar samun wasu bayanan da zarar mun.